Rahim. Abincin zuciya ta kashi na 46. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da comment da share. Yana zaune a gurin kusan 20 minutes motar Nabil ya shigo gidan. Kallo ɗaya ya yi ma motar, bai kuma ƙara kallon ba. Kallonsa ba har ya fakin suka fito da Huda da Mima. Huda ce ta nuna musu Faruk da hankalinsa yake kan wayarsa. Mima ta saki 'yar murmushi. Suka nufi wajensa da sallamarsa, amsawa kawai ya ba tare da ya ɗago ba. Nabil ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Da ƙafarsa ya ja kujera ya tura ma Nabil ɗin yana amsa gaisuwar. Huda ta ce masa, ya Umaira da jiki? Ya ce da sauƙi. Ya ake kika san bata da lafiya? Ta ce na kira Ummi mu gaisa ne, sai take ce min Umairan tana bacci, ba ta jin daɗi. Ya ce kina da waya ne? Ta ce eh, yayi Nabil ya saya min waya. Kai kawai ya jinjina, har yanzu kansa na jikin wayarsa. Mima ta gaida shi tana murmushi. A taƙaice amsa sai yana operating wayarsa suka shiga ciki suka bar Nabil a nan, shi ma ya ciro wayarsa a aljihu. Nan fa suka fara zaman kurame. Kusan minti 15 su da suka fito. Nabil ya ɗago ya kalli da yana raba idanunsa ya ce ba ku fito da ita mu gaisa ba? Wadda ta ce tana kwance gaskiya, wai kan da ma na mata ce wallahi duk ta rame yayi Nabil, sai dai mu shiga ka ganta. Faruk ya ɗago yana kallon Huda kamar mai neman ƙarin bayani. Nabil ya tashi cike da damuwa suka shiga. Har suka shiga ciki idanunsa na kansa ya furzar da iska ya tashi gami da sa wayarsa a aljihunsa ya shige ciki. Yana tsaye a tsakiyar falonsa har ya ji fitan motarsu, bai yi kyakkyawan motsi ba. Da daddare Faruk ya gama iya dauriyarsa ya nufi sashen Ummi. Sosai yake jin kunyar haɗuwa da ita tun ranar da Momi ta mata tijara akan ƙodan Humaira. A sanye ya kwankwasa ƙofar ya tura ya shiga. Twins ne kaɗai a falon suna kallon katun. Ya zauna a tsakiyarsa, suka ɗago suka kalle shi suna dariya suka gaida shi. Ya amsa yana shafa kansa ya ce ina Ummi? Usman ya tashi da gudu ya shiga ɗakin ta ya fito ya ce ba ta nan bros. Sadiq ya ce na ga ta fita ɗazun, ko ta je gun Hajja ne? Oho. Ya ɗan yi murmushi ya ce to ina addanku? Tana ɗakin ta, ko ta yi bacci ne? Oho. Ya ce kira min ita. Usman ya tashi ya shiga ɗakin ta da gudu. Tana kwance a cikin bargo, ta zuba ma yatsun hannunta ido kamar mai tunanin wani abu. Ta ji muryar Usman yana faɗin adda wai ki zo in ji bros. Ta yi saurin rufe idanunta kirif. Usman ya kyalkyale da dariya ya ce na ganki wallahi ba bacci kike yi ba, sai na faɗa. Ta buɗe ido silently ta ce don Allah Usina ka ce na yi bacci. Ya kuma kwashe da dariya ya ce la la la, baki bacci ba zan ce. Ya fita a guje. Ta ja tsaki ta tashi tana hararar ƙofar, ta ɗauki hijabinta ta jira ta fito. Har ta isa kansa na jikin wayarsa bai ɗago ya kalle ta ba. Ta zauna can kujerar da ke facing nashi ta ce ina wuni? Ya ɗago ya ɗan kalle ta gami da mai da kansa kan TV ya sauke tagwayen ajiyar zuciya ya ce what happened to you? Ta ɗan kalle shi ta ce nothing. Ya jikinka? Bai kalle ta bai ce lafiya na ƙalau. Ke mai matsalar ki? Ta ce ba ni da wata matsala. Ya tattara goshinsa yana mata wani kallo ya ce ok, dama kina son ganin saurayinki ne kawai kika ce a ce masa baki da lafiya. Dam ta ji gabanta ya yanke, ta sunce kanta a ƙasa. Ya watsa mata rara ya ce ba da ke nake ba. Ta taso daga kan kujerar da dawo kusa da ƙafarsa ta zauna a ƙasa tana kallonsa. Cikin sanyin murya ta ce wallahi Allah bros, ba ni na ce ta ce masa bani da lafiya ba, ni ma sai da suka zo take ce min wai ta kira Ummi, sai Ummi ta ce ina bacci. Ta sake kira still ta ce ina bacci, shine ta ce wai ban da lafiya ne, shine Ummi ta ce kaina ne yake ciwo. Juyawa ya sosai yana kallon ta ce to wa ya bata contact din Ummin? Ta sauke kanta ƙasa ta ce ni na bata da ta ce min tana da waya in bata digit da za mu dinga magana. Ya numfasa ya ce ok, amma ai kin yi farin ciki da zuwansa ko baki ba? Ta girgiza kanta ba tare da ta ce komai ba. Ya ce in ce aure kike so a age ɗin da kike yanzu? Nan ma ta girgiza kai. Ya ce baki da baki? Ta ce a'a fa. Ok, to me yasa har yanzu baki sallame shi ba? Kina son sa ne? Ta dago ido suna haɗa ido, ta yi saurin janye idanunta a cikin nashi. Ya ce ok, ba za ki bani amsa ba? Kamar za ta yi kuka ta ce zan baka amma ka daina kallo na bros. Ya ɗan kura mata ido sannan ya janye idanunsa ya ce miya idanun da baki son in kalle ki? Ta turo baki ta ce wallahi idonka. Sai kuma ta shiru. Ya ce ido na what? Tom, na daina kallon ki, gaya min in ji. Shiru ta bata amsa ba. Ya ce ok, aure kike so yanzu kuma kina son sa ko baki son sa? Tana wasa da yatsun hannunta ta ce ba na so fa. Ya yi saurin kallon ta ya ce baki son me? Ta ce auren. Ok, shi ɗin ba. Ya faɗa yana tsare ta da ido. Ta kuma sinne kanta ƙasa ta ce ina son sa.
Ya ƙura mata ido na few seconds, sannan ya mai da bayansa cikin kujera yana kallon Usman da Sadiq da suke ta dariya ma Tom and Jerry da suke kallo. Jin shirin yayi yawa, Humaira ta ɗago daidai lokacin shi ma ya dawo da kallonsa gare ta, ya ce, "Tun da kina son sa, sai ki ce masa ya turo a muku aure kafin gama makaranta. In ya so sai ki gama a gidansa." Daga haka ya miƙe ya fita. Humaira ta bi shi da kallo har sai da ya ida fita, ta saki ajiyar zuciya ta gyara zamanta tana kallon tibin. Haka nan ta ji ta wani iri. Sannan hankali hutun student ya ƙare na sati 4 da aka ba su. Ganin da Faruk ya yi Humaira ba ta jin daɗi ya sa shi bai zo ya ce zai maida ta makaranta ba. Ita kuwa ta gama shirinta tun idar da sallar asubahin ta dan ta gama matsuwa ta koma. Shiru shiru har ƙarfe 10 bata gan shi ba. Ummi tana kicin ta zura hijabinta ta fita. Daidai za ta fita suka haɗu da Amira da ta fito wajen Hajji. Cikin rashin sani suka kuskure karo da juna. Humaira ta yi baya da wuri. Amira ta watsa mata rara ta ce, "Na yi kama da sa'arki da zaki bugi ƙirji da ni? Banza, ɗan rainin hankali." Humaira ta ƙara matsawa baya ta ce, "Da dai kin bani hanya na wuce. Dan ni gaskiya ina da abin yi." Kamar za ta dake ta, ta matso tana faɗin, "In ban baki hanya ba fa, sai ki buge ni ki wuce?" Da sauri Humaira ta raba ta ta wuce, bata saurari sauran maganin da take auno mata ba. Tana isowa ƙofar Faruk ta ƙwanƙwasa, yana tsaye a tsakiyar falonsa, botir ɗin rigar sa yake sa, ya ce, "Shigo," ba tare da ya san waye ba. Ta tura ƙofar ta shiga, da ido ya bi ta har ta matso shi, ta ɗan duka ta ce, "Na kwana." Sai da ya ɗan ja fasal ya ce, "Lafiya." Ya yana ɗaukar jakarsa. Ya juyo ya kalle ta, still tana tsaye, ya ɗan hargitsa fuska ya ce, "Any problem?" Ta gyara tsayuwa ta ce, "Bros, yau fa an koma school." Ya ji ya ɗauki makullin motar sai ya ce, "Na sani. Sai aka yi yaya?" Ya faɗa yana nufin fita. Ya tsaya a jikin ƙofar yana zara key, ya kalle ta ya ce, "Baki da lafiya, ki bari sai kin ƙara warwarewa." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Bros, fa yau ɗin ma aka ce za mu fara lesson." "Ko ma me za ku fara, ai baki da lafiya." Ya faɗa a daidai lokacin da ya fita ƙofar falon. Ta tankware kai silently ta ce, "Ni fa ba inda yake min ciwo wallahi. Lafiya na ƙalau, don Allah bro, zan koma." Bai amsa ta ba har sai da ya gama kulle ƙofar, sai ya kalli agogon hannunsa ya tare goshinsa ya ce, "Gaskiya ina da abin yi a ofis, sai dai ki bari sai gobe in Allah ya kai mu." Tsayawa kawai tai tana kallon sa kamar za ta yi kuka har ya isa jikin motar ya je ya kalle ta, ya kuma kallon agogon hannunsa da yatsunsa biyu ya mata alamar da wai minti 2 ya mata ta shirya ta fito. Da sauri ta juya ta koma ciki. A falo ta samu Ummi ta fito daga kicin. Ta ce, "Ummi, bros ya ce in fito mu tafi." Da ido kawai Mommy ta bi ta da kallo, ta shige da ɗan gudunta ta ɗauko jakarta ta yi ma Ummi sallama. Ummi ta yi ta mata addu'o'i da ta saba, ta ce tana ce amin ta fita. A waje ta same shi har ya riga ya fita. Sannan hankali har aka yi jarabawar second term, aka yi hutu aka watse, banda su Maira da suka yi preparation na WAEC. Ran Wednesday suka fara paper, gaba ɗaya ba su da sukuni, da sun fito daga paper suke fara tilawar su na saukar haddan da za su yi. Faruk yana zaune yana zane. Sadiya ta dawo daga paper, sai da ta zo dab da shi ta ce, "Sannu da aiki, bros." Ya fito ta da hannu ta ƙara so shi ya miƙa mata hannu. Da sauri ta ciro jakarta da ke rataye a kafaɗar ta ya zuge. Ta zuge ta ciro question paper ta miƙa masa, ya karɓa gami da ajiye fensir ɗin hannunsa ya buɗe yana dubawa. Sai da ya gama dubawa ya kalle ta, da ƙyar ya iya motsa bakinsa ya ce, "Ya paper, kin ansa da kyau?" Ta gyaɗa kai ta yi tana murmushi ta ce, "Na amsa duka." Ya jinjina kansa ya miƙa mata gami da faɗin, "God bless you, ki dage sosai." Ta karɓa tana murmushi ta ce, "Amin." Ta jiya ta ɗanyi tako biyu ta juyo a hankali ta dawo gabansa tana kallon fuskar sa, ya tattara goshinsa ya ce, "Ya aka yi?" Tana murza yatsunta ta ce, "Bros, dama ankon da za mu yi ne an fitar da na boko da na islamiyya." Ya mai da kansa ya ɗauki fensir ɗinsa ya ci gaba da zanensa. Still ta agun ta ci gaba da kallonsa kamar ba zai amsa ba. Can ta ji ya ce, "Nawa ne kuɗin?" Duka biyu 20,000 ne. Bai ce mata komai ba ta juya ta nufi cikin gida. Ya ɗauki gwangwanin Maltinarsa ya fara sha. Su twins suka shigo a guje, suna ganin sa suka fara kallon kallo ma junansu, sai kuma suka ɗan duka a hankali suna tafiya. Gano munafukan gano manufarsu da yayi ya sa ya rabu da su. Sai da suka yi dab da shigewa Ciki ya ce, "Hi, come back." Da sauri suka jiyo, duk jikinsu a jike suna iso shi. Sadiq ya fashe da kuka yana nuna Usman ya ce, "Allah bro, shi ne ya samu maka fita waje." Wani uwar kallo da ya watsa masa ya sa shi haɗe maganar da hannu ya musu nuni da su koma baya su kneel down. Suka yi yanda ya can zai zaro ido, sai zaro ido suke ba halin kuka. Kusan 10 minutes ya ɗago ya kalle su ya kira su da hannu suka taso suka iso shi. Ya riƙe kunnuwansa su dukan su biyun ya ce, "Duk randa na sake ganin kun buɗe gate kun fita ko na ga kun yi wasan ruwa, me zan muku? Faɗa da kanku." Usman ya ce, "Kar ka sake saya mana kayan wasa." Sadiq kuma ya ce, "Kar ka sake saya mana chocolate." Ya ɗaga gira ya ce, "Bayan haka fa?" Suka ce, "Ka mana bulala." Ya sake su ya ce, "Go direct kuma Ummi suka za ku wuce ta baku wani kaya." Da ɗan gudun su suka wuce ciki. Ranar Alhamis aka gama paper, so mai ran Asabar suka fara tilawar na hadda da safe, da yamma kuma su yi jarabawa a sashen Islamiyya. Ranar Lahadi da azahar ana sallah a masallacin cikin makaranta, tana zaune a can kusa da gate ita ɗayan ta, kasancewar tana hutun sallah. Tilawar da take yi a hankali ta jiyo horn, tana ɗago ido ta hango motar Faruk, ta sauke kafar ta ƙasa ta a hankali ta tashi ta fito ta ƙaraso jikin motar, ta tsaya kusan 2 minutes kafin ya sauke glass ɗin motar. Dam ta ji gabanta ya yanke ganin yadda fuskarsa yake a mugun murtuke, muryar ta na ɗan ɓari ta duka ta ce, "Ina wuni?" Ci gaba yayi da su soka wayarsa a cajin da yake yi. After 2 seconds ya ce, "Ya exam?" A sanye ta ce, "Alhamdulillah, jiya muka fara na Islamiyya." Bai ko kalle ta bai zuba wa glass ɗin gaban motarsa ido, ƙasa ƙasa take satar kallonsa, still ƙirjin tana bugawa. Jiyowa da yayi an yi sallama a masallaci ya ci gaba da a masallaci ya ɗago ya kalle ta a daƙile ce, "Ana sallah ke kina zaune a waje?" A diririta ta ce, "Na yi a cikin hostel kafin na fito." Ya tsina fuska kawai ya mai da kansa ya kwanta a jikin seat yana shafa ƙirjinsa. Idanunsa na kan sitiyari. Humaira dai tana tsaye tana ɗan kalle-kalle can dai ta daure tsoron da take ji ta ce, "Bros, gida ka fito ne?" Ta ɗago ta kalle shi, bai ko nuna alamun ma ya ji ba. Can ta kuma daurewa ta ce, "Bros, su Sadiya sun gama jarabawa Islamiyya ne?" Nan ma bai nuna alamun ma ya ji wani magana ba. Ta mai da kanta gefe tana jin yadda zuciyarta yake harbawa da ƙarfi. Sun kusa kwashe minti 15 a haka, gaba ɗaya ta gaji da tsayuwar, ta gundura da ta tafi. Sannan tana son ta mishi maganar ankonsu, ko da bai zo mata a haka ba ma tana jin kamar ba za ta iya gaya masa ba, bare yadda fuskar san yake. Can ya dube ya buɗe murfin motar ya fito, ya buɗe backseat ya ɗauko leda ya miƙa mata. Ta sa hannu biyu ta karɓa a sanye ta ce, "Na gode." Da gefen ido yake kallon ta ya shige motar ya zauna, ita kuma ta nufi cikin makaranta. Tana shiga hostel ta ajiye ledar ta fashe da kukan da bata sanya aka ya zo ba, sai da ta ɗan zubar sannan ta share hawayenta ta fita. Ta nufi gun su da suke can gindin bishiya ba tare da ta buɗe ledar ba. Tana cikin tafiya ta ji Mimu tana kiranta, tana juya ta ƙara saƙon da Mimu ta miƙo mata takarda ta ce, "Gashi mai gadi ya bayar a baki in ji yayanki." Ta buɗe ta karanta daga "Gashi mai gadi ya bayar a baki in ji yayanki." Ta buɗe ta karanta. "Da magana a bakinki ki rubuto a kawo min, ina bakin gate." Ta ɗan yi jim sai kuma ta koma gefe ta ɗauki biron da yake tsakiyar littafin hannunta ta yaga takarda ta rubuta masa ta bawa Mimi ta wuce gun Suda. Yana zaune a cikin motar mai gadi ya kawo masa takardar ya karɓa gami da miƙo masa tuke. Mai gadi ya karɓa yana, "Ranka ya daɗe, baka gajiya, Allah dai saka da alkhairi ya ƙara rufin asiri." Ya ce, "Amin," gami da buɗe takardar ya karanta. "Dama an cire ankonmu ne na walima." Iya abin da ta rubuta kenan. Ya tsaga takardar gida biyu ya watsar, ya ɗaga gilas ya bar gurin a guje. Bayan kwana 2 da yamma Faruk ya kira Sadiya ya bata kuɗin ankonta 25,000, ta karɓa ta masa godiya. Washe gari da safe ta kawo masa ya gani, bai kalla ba ya jawo leda a gefen sai miƙa mata ankon. Humaira ta buɗe ta duba ta ɗago ta kalle shi, shi ma kallon ta yake. Ya yatsa da fuska ya ce, "Aikin gane me shi ko?" Ta ce, "Eh." Ya gyaɗa kai ya ce, "Ki kai ma telan ku na bakin hanyar nan ya gaya miki kuɗin ɗinkin, in na fita sai in basa. An karki yarda su muku irin wa'innan ɗinkunan da na ga kuna sawa, su muku ɗinki a wadace." Sadiya ta ce, "To." Har ta tashi sai kuma ta juyo ta ce, "Ai yanzu bana ma san A yanzu ban ma san yaya Humaira take ba saboda term 2 kenan bata dawo gida ba. Bros, ta ƙara ƙiba ne ko ta rame? Wani kallo da ya watsa mata ya sa ta gano shirman da ta tafka. Ta yi saurin mai da maganar ta da sauri ta suri ledar. A zafafe ce, "Ni kike ma wani tambayan tare ta rame ko ta yi ƙiba? Halima, ta ma za a yi in san amsan tambayar ki? Ni dai abin da na sani shine in aka muku irin wa'annan ɗinkunan da kuke sawan zan karɓa." Daga haka ya ɗauki remote yana canza tasha, ya juya ya fita. Ta juya ta fita. Ummi ta je ta ce ta mata measurement ɗin Humaira. Ummi ta ce, "Je ki sif ɗinta ki ɗauka." Ta ɗauko ta fito ta kai musu ɗinkin. Ranar Juma'a da yamma su Sadiya suke walimar saukar su na gama Islamiyya ita da Yusra. Ummi ce ta dage ta shirya musu abincin walima da snacks kala-kala, sannan ta musu jaka mai ɗauke da hoton Sadiya da Yusra. Tun a zahar Sadiya ta yi wanka, ta saka ankonta na yalon leshi da aka masa ado da golden ɗan zare. Tana fitowa daga gunsu ta je gurin Ummi. Ummi ta mata makeup, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta saka hijabinta har ƙasa golden color da takalmi da jaka shi ma golden. Ta yi kyau sosai. Ta leƙo falon Momi da yake cike da 'yan uwanta na jiki, ta mata sallama. Can jikin gate ta haɗu da Faruk yana tsaye shi ɗayansa, hannayensa duka biyu a cikin aljihun wandonsa, yana ɗan lasan lips ɗinsa da langabar da kanta tana kallon su. Ta ce, "Don Allah za ka zo?" Buɗe manyan idanunsa kawai yana kallon ta. Ta yi murmushi ta ce, "Don Allah fa." Jinjina kansa kawai yayi yana kallon ta. Ta yi murmushi ta ce, "Don Allah fa." Jinjina kansa kawai yayi still yana kallon. Ta yi murmushi mai sauti ta ce, "To sai ka zo." Ɗan murmushi ya fitar. Ta tsaya tana kallon sa, ya ciro hannunsa da yake ɗaure da agogo ya nuna mata yana jinjina kansa. Ta fita da sauri tana dariya. Ya shafi kansa ya zauna akan farin kujera da yake wajen. Sakina ta shigo riƙe da yaron ta Al'amin. Tana ƙara so wata ɗan duka ta gaida shi. Ya kamo hannun yaron yana ɗan jan kumatunsa. Ya amsa a taƙaice, ya jawo kujera ya ɗago yaron ya zaunar da shi a kai suna fuskantar juna. Sakina ta wuce tana murmushi a ranta tana mamakin 'yan yaron da ya yarda ya zauna yanda yake zuba ƙiuya. Da yamma mutanen gidan gaba ɗaya suka fita suka hallara a makarantar su Sadiya, inda aka dinga gabatar da walima. Bayan karatuttuka da aka dinga yi, aka fito da Sadiya tana karatun Alkur'ani. Ummi ce ta fara fita ta mata mannin kuɗi 10,000. Tana fitowa Faisal ya shiga ya zuba mata 20,000. Sai Momi ta fita ita ma ta zuba mata 10,000. Nan ɗaiɗaiku suka shiga zuba mata, sannan aka raba kyaututtuka. Ita ta yi na ɗaya a sashen hadda, ta yi na biyu a sashen Islamiyya. Yusra ta yi na uku a sashen hadda, na biyar a Islamiyya. Nan aka shiga hotuna kala-kala, kowace ɗaliba da 'yan gidansu. Sadiya tana tsaye a tsakiyar Ummi da Umma suna hoto. Ta hango Faruk yana zaune a can baya akan farin kujerar da aka jera a gun, sanye yake da shadda ruwan kanwa da hula da ya matching da shaddar sosai, ba ƙaramin kyau yayi ba. Ya ɗan sunkuyar da kansa, ko ba a gaya mata ba ta san operating wayarsa yake. Tana gama hoto da su Momi ta wuce inda Hajja take tsaye riƙe da ledar da aka raba a gurin. Ta tsaya a jikinta suna ɗaukar hoto. Faisal ma ya shiga aka ɗauka da shi. Ta ɗan kalli Faisal ta ce, "Don Allah ka kai ni gun boss mu ɗauki hoto." Faisal yana kallon ta yana murmushi ce, "Zo mu je." Yana gaba tana biye da shi suka isa. Kansa na ƙasa Faisal ya dafe ya ce, "Friend, baka ba mu gift ba fa." Yana ɗago kai suka haɗa ido da Sadiya. Ya ɗan langabar da kai ta ce, "Bros, don Allah cameraman ya ƙara so mu hoto." Ya tattara fuskarsa ya tashi ya sa wayarsa aljihu ya juya zai bar gurin. Faisal ya riƙo sai ya ce, "Haba bros, yau fa ranar farin cikin mu ne, please ko kati ɗaya ne." Ya faɗa yana ɗaga masa gira. Daidai lokacin mai hoton ya iso. Faruk ya ƙara ɗaura fuska yana watsa wa Faisal wani kallo. Yana juyawa Hajja ta riƙo hannunsa tana kallon mai hoto ta ce, "Ɗauke mu kaji ɗan nan." Sadiya ta matso da sauri aka ɗauke su, sai ɓata rai yake yi. Hajja tana kaucewa Sadiya ta matso aka musu ɗaya. Ana shirin ƙara musu ya bar gurin. Direct motarsa ya nufa ya bar wajen. Ranar Saturday na sama aka yi na makarantar su Sumayya, kasancewar su ne set ɗin farko da za a yaye a makaranta. An tsara abubuwa da yawa. Tun safe Ummi da ƙannenta suke aikin abubuwa da za ta tafi da su. Dadi ya tara matan gidan babu wasa ya ce gaba ɗaya su shirya kaf gidan za su tafi. Daga haka ya fice.
Misalin ƙarfe 3 aka fara programs ɗin da aka shirya. Humaira tana kwance tana kallon sasi da suke shirin su. Mima ta riƙo hannunta tana kallon lallen da aka yi mata, ta ce, "Lallen nan yayi kyau ba kaɗan ba, kin zamo kamar wata amarya." Murmushi kai Humaira ta yi. Huda ta iso, ta ce, "Humaira, har yanzu Bros bai iso ba, gashi har an fara programs ba kawo miki ankon ki ba." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ni ba a min ankon ba." "Ba a miki ba?" Ban gaya masa ba. "Eh, na gaya masa." "Ba kin gaya masa ba?" "Eh, na gaya masa, amma ai bai karɓi pieces ba, bai ma san kalar ankon ba," Humaira ta faɗa game da tashi ta zauna. Daidai lokacin kuma Sadiya da Nafi da Ihsan suka shigo cikin farin ciki, suka runguma juna da murmushi. Ta ce, "Ashe za ku zo?" Sadiya ta miƙa mata kayan hannunta ta ce, "Kin zaci ba za mu zo ba?" Ta buɗe ankon kala uku, dogon rigar shadda fari tas da aka masa aiki da jan zare tun daga sama har ƙasa, sai atamfa koriya mai jajayen manyan flowers da baƙi, riga da skirt, sai material shi ma riga da skirt peach color. Ta ɗauki doguwar rigar shaddan ta saka. Sadiya ta rufe baki tana kallon yadda rigar ya kama ta sosai, ya fito da ƙirjinta, ta ce, "Cap, sunan rigar nan ba naki ba, dan Brush ya ce in an yi mana irin kalan irin haka zai karɓa." Ta ɗauko jan yar ta miƙa masi ta naɗa mata, ta ce, "To ya ma za a yi ya sanya kama ni ko bai kama ni ba?" Sai tana naɗa mata sannan ta mata kwalliya a fuska, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta ɗauki hoton ta ɗauki ƙaton hijabi ta saka ja da ɗan takalmi suka fito ƙaton harabar school ɗin da aka ƙayata shi sosai, aka sa balloon da flowers, garin ma ya ƙayatu sosai da sosai. Gurin sauran ɗaliban da aka jera a gaba suka tufa, kasancewar walimar sauka aka fara, karatun Alkur'ani ne ke tashi a wajen. Sai da ɗalibai biyu suka yi karatun Alkur'ani kafin aka kira Humaira. Kanta na ƙasa ta isa gun da take jin kamar za ta faɗi don kowa. Ta karɓi microphone ɗin, kanta a ƙasa ta fara karatu. Shafi guda ta karanta cikin Suratul Kahfi, sannan ta je ta zauna. Aka kira Huda, daga nan aka fara kiran zakakurai. Humaira ce ta yi na ɗaya a fannin hadda, ta fito ta karɓi kyautanta. Huda na biyu. Ana gamawa aka shiga fannin Islamiyya. Humaira ta fito tana karanta muƙala da aka rubuta da Larabci. Dadi ya tashi ya isa inda take karanta Larabcin kamar Balarabiyar gaske. Cikin tsantsar farin ciki ya zaro kuɗi da shi kansa bai san nawa ba ne ya zuba mata. Yana komawa Hajja ma ta fito tana murmushi, ta zuba mata 5,000. Na yan uwa Ummi suka dinga shiga da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya suna sa mata. Karima ta tashi ta ƙara saƙon tana murmushi, ta ciro 5,000 ita ma tana watsa mata tana faɗin, "Allah ya miki albarka ta." Humaira ba ƙaramin bugu ta ji zuciyarta yayi ba lokacin da ta sauke idanunta kan Karima, har ta fara ƙoƙarin ƙaryata idanunta. Tana gama karantawa ta miƙa wa mai gabatarwa, nan gurin ya karɓi kabbara da tafi har ta je ta zauna. Bayan 'yan bayanai da suka biyo bayanai aka kira wai wa'inda za a bawa kyauta. Humaira ce ta yi na biyu a fannin Islamiyya, Huda na ɗaya. Ana gama raba kyauta aka koma ɓangaren boko. Gaba ɗaya ɗaliban suka shiga wani ɗaki a gefe suna canza kaya. Wasu shigan Ibo suka yi, wasu shigan Yoruba, Hausa, sai Fulani. Humaira ce tana daga cikin waɗanda suka yi shigan Fulani, ta fito sak Bafulatanarta da ƙwarya a hannunta da ma kitson Fulanin aka yi mata. Kai masu sauraro, mun ja lokaci da yawa, ba da lokaci na gaba, bisala.